Shi yasa muke ta faɗa muna maimaitawa ga mutanen da suke cewa wai mutum ne ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya zagi sahabbansa, ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, wa wannan mutumin ne kuma ake jiran wai sai an saurara wai an ji wai hujjarsa. Yanzu akwai wanda yake mutum musulmi ya ji an zagi sai na Umar yana ya tunanin wannan mutumin ya ce masa musulmi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tasubbu ashabi, kan ku zagi sahabbaina. In mutum ya zage su kamar ne zaga fa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma sahabban nan nawa yadda kuka ga tauraro amnatul lis-sama, tauraro da kuke gani a nan shine tsaro na sama. Yace to sahabbai haka suke amana ce ga al'ummata. Ranar da suka tafi to ya zo wa bayin Allah al'ummata abin da ake musu alkawari zai same su. To sai mutum ya zo wannan ya zo yana da uba da mahaifinsa ya karantar da su ya komai. Bayan ya karantar da su sun karanta alkur'ani sun karanta hadisi sun zama manyan malamai, sai wani ya zo tsakar gidan sai ya dura ma ashar, sai aka ce wa a tambaya a ji wace hujja ce yasa a zagi ubansa. Yanzu Allah na magana ta yiwu? Ta yiwu? Kuma a cikin tsakiyar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ji shi to ya ce me? Kaga ana so a tara masa mutane ne ya fajircin da ya fi wancan. Allah ya kiyaye, Allah ya sauke, Allah ka tsare mu.